To jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun da ke lokaci. Har ila kuna ta na sashen Kaftan TV. A cikin wani shine sharhin jaridu ke zamu kai tsaye wani lokaci. Kun ga ina muka muku sharhin jaridu wannan rana na Juma'a. Yanzu ga bisani muka je lokaci, yanzu kuma muka dawo muka shigo tare da bakinmu wanda za mu kalli wasu muhimman labaran da muka kawo muku a wannan rana. A daidai wannan lokaci, daga nan kusa da ni muna tare da Alhaji Khalid Abubakar, Sarkin Hausa wanda kwa Alhaji, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Daga can gaba kuma muna tare da Honorable Umar Lamim a Element. Honorable, muna maka barka da zuwa.
A barka.
To masha Allah. Honorable, idan na fara da kai, musamman jaridar Daily Trust ta kawo su muhimman labarai, amma labarin da ya fi ɗauka hankalin 'yan ƙasa shine a game da waɗanda suka jagoranci shirya zanga-zangar, wato nuna ƙin amincewa da su manufofi na wannan gwamnati Asiwaju Bola Tinubu, wanda wannan zanga-zanga da aka yi kusan shekara ɗaya kenan, an kalli irin halin da al'umman ƙasa wato suka ƙara shiga a lokacin da gudanar zanga-zanga da kuma bayar da gudanar zanga-zanga. Waɗanda suka shirya wannan zanga-zanga sun ci kusan dai har yanzu ba ta canza zani ba, al'amuran ne ƙara da gwalgwalewa take. Ina ne gizon ke saƙa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Maganar ita zanga-zanga, abinda ake kira End Bad Government Protest. Zanga-zanga ce ta ƙin jinin gwamnati saboda waɗansu tsare-tsare da gwamnati ta kawo.
Wasu manufofi nata.
Manufofi nata. An fara wannan zanga-zanga tun 1 ga watan Agus a shekara ta 2023, a 24 aka yi wannan zanga-zangar, bara kenan. Bayan zanga-zangar nan an ga abubuwan da suka biyo baya, an ga yanda ake murkushe 'yan zanga-zanga, ake muzanta musu, ake nuna musu ƙarfi da kuma rashin adalci da gwamnati ta nuna. Yin zanga-zanga dama ce da dokar ƙasa ta ba kowane ɗan ƙasa. Yana da dama in aka masa abun da yana gani bai masa daɗi ba, ya nuna fushinsa ta tsarin zanga-zanga. Doka, constitution ɗin Najeriya ya yadda a yi zanga-zanga, amma zanga-zangar da ya yadda da ita, zanga-zangar lumana. To a zanga-zangar lumana ita aka fito a yi daga arewa da kudancin Najeriya. Na ga a lokacin abun da ya faru, sai aka samu matsala. Matsalar da aka samu shine zanga-zangar yadda aka tsara ta ba haka aka yi ta ba, saboda kudancin Najeriya ba su karɓi wannan zanga-zangan ba, saboda suna gani kamar an yi wani, kamar wani tuggu ake so a yi wa shugaban ƙasa Bola Tinubu, saboda daga kudancin Najeriya ya fito. In za ka kalli zanga-zangar gaba ɗayanta, yawanci a inda aka fi yin zanga-zangar a arewacin Najeriya ne. Sai ɗan ɓangaren Yarbawa irin su Oyo da ɗan Lagos ɓangaren Ikeja an yi. An hana mutane fitowa ne, an tsorata mutane. Irin a ɓangaren Yarbawa, ni na gani a wannan lokacin da yawa an tsorata su kan cewa fa in suka fito, don Inyamurai a wannan lokacin sun shirya zanga-zanga mai kyau a Lagos. Sai aka tabbatar musu in suka yi wannan zanga-zangar, duk abin da ya biyo baya fa su suka saya.
Sai suka janye.
Sai suka janye, saboda dukiyarsu a Lagos take. Yau Lagos, Inyamurai sun fi kowa dukiya a Lagos. In yau Lagos za ta ƙone, Inyamurai sai sun fi Yarbawa asara, saboda sun fi kowa yawan dukiya. To ka zo ka ce za ka yi zanga-zangar lumana, an ce ma in ka yi, duk abin da ya biyo baya kai ka saya, kuma kai kana da dukiya a wannan gurin, kaga dole ka kiyaye. A arewacin Najeriya da aka fito aka nuna zanga-zangar nan, gwamnonin APC suka yi intimidating ɗin mutane, suka muzantawa mutane. Da ita gwamnatin tarayya aka kawo 'yan sanda, akwai har bidiyoyi da suka fito, 'yan sanda suna cewa za su harbe mutane ma. An ga yadda aka kama yara ƙanana under age, yaran da ba su kai ma a hukunta su ba, 'yan shekara 12, 13, 15, aka kama su, aka musu duka, aka je aka ɗaure su, aka rufe su, aka ci zarafinsu. So kaga wannan abun yana cikin abubuwan da mutane suka ce to shikenan, tunda ita gwamnatin nan ta ce bata yadda ma a yi zanga-zanga ba, bayan shi wannan shugaban kasan ya fi kowa yin zanga-zanga a Najeriya.
Kamanya?
A lokacin da Jonathan yake mulki, duk abin da Jonathan ya yi, sai shi shugaba Tinubu ya fito ya haɗa jama'a, ko ya sa a yi ko ya yi leading a yi.
Mun gani a cire man, a cire subsidy da Jonathan ya yi, da ya cire tallafin mai a shekara January 2000, a shekara ta 2020 da 12. Shi da su da 'yan adawa su suka fito suka tsaya akan titunan Najeriya kan cewa ba su yadda a cire subsidy ba. A wannan lokacin fa ƙarin naira 200 ne ma ina ji, ko 250 aka yi. Amma sai gashi yau shi ne ya cire tallafin man fetur a Najeriya. Lokacin da Jonathan ya mai da sunan University of Lagos, Jami'ar Lagos, UNILAG, ya mai da ita, ya ce ya mai da ita, an sa mata suna Moshood Abiola University. Shi shugaban kasa yana cikin waɗanda suka tsaya suka yi zanga-zanga akan dan me za a sa
Wato nuna kin amincewa ga wannan canza suna.
in Amincewa ga wannan. Yau sai gashi ya ɗauki jami'ar mu ya sa sunan Muhammadu Buhari.
Ta ina kenan?
Ta University of Maiduguri.
To
Ai wancan sati 2 da ya wuce, bayan shugaba Buhari ya mutu, ai ya sa sunan, ta fita daga sunan University of Maiduguri, Jami'ar Maiduguri, ta koma Muhammadu Buhari University. Ka gane ai lokacin da aka zo magana tsare-tsaren Constitutional Conference da aka zo, suna cikin mutanen da suka tsaya suka caccaki gwamnati akan tsarurrukan da tsohuwar gwamnatin Jonathan ta yi. To amma wai wannan mutumin Jonathan bai daure shi ba, bai kama 'yan zanga-zanga ba, bai ci mutuncin kowa ba. Amma shi sai gashi a gwamnatinsa, wanda yake kira shi mai muradin dimokuraɗiyya ne, ana muzunawa masu yin zanga-zanga, ana cin mutuncinsu. So za ka ga in wannan abun shi yasa kawai mutane suka ce to shi kenan, tun da gwamnatin nan ita ta ce ba gwamnati al'umma ba ce, gwamnati ce wanda duk wanda ya ce zai mata abun da ba muradinta ba ne za ta karya shi ta kowace hanya. Bara mu je mu shirya, mu jira lokacin yanke hukunci. Wane lokaci ne yanke hukunci? Lokacin zaɓe. Yanzu talakawan Najeriya sun sa gwamnati ido ne kawai. Protest inda za a yi mata sai ranar zaɓe. Kaga wannan ranar ai ba ta da ikon hana mutane su yi abin da suke so. Wannan shine babban abun. Yin protest a wannan gwamnatin ɓata lokaci ne, don ba za ta yadda ku yi ba. In kuka ce, mun gani a nan Abuja sau nawa in aka ce za a yi protest, 'yan shi aka yar harbe su ma an yi wa'insu abubuwa banda
mannan. Amma me yasa ita gwamnatin ba ta so a riƙa zanga-zanga? Ga shi kundin tsarin mulki ya ba 'yan ƙasa dama, har matuƙar za a yi zanga-zanga mai lumana mai kuma manufa.
Ita ai shine kama karyan da ake magana. Wannan shine kama karya ai. Duk mutumin da zai zo ya yi milki, ya rantse shi musulmi ne, ya rantse da Alkur'ani zai kare dokar ƙasa, zai kare lafiyar 'yan ƙasa, zai kare arzikin ƙasa, zai ba 'yan ƙasa tsaro. Kuma a zo yau a ce haƙƙin 'yan ƙasa na baka musu ba daidai ba, ka musu ba daidai ba, kuma sun fito suna nuna alhininsu akan abin da aka musu ba daidai ba. Ai bai kamata a zo a muzanta musu, a ci mutuncinsu ba, a ɗaure su ba. Yara ƙanana fa a Kano nan, sama da yara nawa, sama da yara 40 ko 60 aka je aka rufe su sama da sati 3, ba abinci mai kyau, ba wajen kwanciya mai kyau, aka muzanta. Kaga wannan is a child abuse wa aka yi, cin zarafin yara ne, wanda kuma a cikin dokoki na Majalisar Ɗinkin Duniya wannan babban laifi ne. Kuma wannan gwamnatin ta yi, kuma wannan laifi zai biyo ta nan gaba, ko da yana kan milki ko bayan ya sauka milki, sai an samu mutanen da za su tuhume shi da cin zarafin yara.
To Allah shi to Alhaji Kala Bakar, idan muka zo gare ka, akwai lokacin da za a gudanar da wannan zanga-zanga ka kasance a gidan wannan talabijin, wanda akwai shawarwari da dama wanda ka bayar, masu kallo a lokacin suka kira suka yi ba da maganganun da ka yi. Gashi kusan an shafi fiye da kusan shekara ɗaya da gudanar da wannan zanga-zanga da wato matasa ko kuma al'ummar Najeriya suka yi na nuna kin amincewa na manufan ita wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Amma waɗanda suka shirya wannan zanga-zanga, ma'ana suna ganin cewa har yanzu bata canza zani ba. A lokacin na ko shawarwari da ka ba matasa, kana kallon yanzu wani irin shawara kuma za ka ƙara ba matasan?
Assalamu alaikum, Alhaji Yusuf.
Alaikum salam.
Na farko, su matasa dai, ko a lokacin da aka yi wancan zanga-zanga, shawarwarin da na bayar na ce to rihin yin zanga-zangar ma shi ya fi. Kamar yadda Honorable ya ce, suna da haƙƙin su yi, kuma a duba musu, a yi musu abin da ya kamata. Amma sai abin ya zamanto da cewar sun yi ɗin, sai dai wani Abubuwa wanda ba su cancanta ba suka biyo bayan zanga-zangar, wanda yake ba ci gaba ba ne, kamar yadda Honorable ya ce, an ci mutuncin wasu. A taƙaice ma da akwai ma har wanda suka rasa rayukansu a gun zanga-zangar. To kaga shawarar da na bayar ɗin, da ba a yi ɗin ba ma ina ga da yafi. To da kaga an yi ɗin, wasu wurare zanga-zangar, kamar yadda Honorable ya ce, an yi ta don lumana, kuma wasu wurare gaskiya abun sai juya ta zama kamar ba ta lumana din ba.
Ta zama ta tashin hankali.
Ta zama ta tashin hankali, aka yi kone-konen dukiyoyi da sauransu. Wasu kuma wuraren ma ma'aikata suka hana a yi. To amma dai a taƙaice ni abin da nake fahimta a nan, ko an yi zanga-zanga ko ba a yi zanga-zanga ba, shugabanni dai sun san halin da talakawa suke ciki. Tunda inda aka yi zanga-zangar ya nuna musu cewar fa abin da suke akwai kurakurai, kuma ya kamata su gyara. Inda ma kuma ma'aikata suka hana, to ko da ba a yi ba, su ma dai sun san halin da ake ciki. To kiran da ya kamata a yi wa gwamnati, hukuma, don Allah su duba, ko da ba a yi zanga-zanga ba, in aka koka a baki, to a saurari al'umma, a yi musu abin da ya kamata. Ita harkar siyasa harka ce, matsayi na siyasa matsayi ne na al'umma. Duk ranar da ka ce za ka takura al'umma, to akwai ranar da za ka da kai ma ka yi ladamar hakan. Tunda ai yanzu maganar zaɓe ake nan gaba, kamar yadda Honorable ya ce. Kuma in ba a samu aka yi gyare-gyare ba, to shi ma fa nan zai gane cewar da bai yi gyaran ba, shi ma ba zai ji da daɗi ba.
Ba zai ji da daɗi ba.
To tun shi wanda yake kan matsayinsa so yake ya koma misali, musamman ma shi shugaban
Na'am, to amma mafi yawanci kana kallon irin waɗannan matsaloli da al'umman ƙasa su kawo gwamnati, amma kuma sai ta cin azaba. A iya cewa akwai laifin 'yan ƙasa, tun ana ba su taliya suna amsa wajen zaɓe, kamar ba su san 'yancin kansu ba. Ko kana kallon mafi yawanci shugabannin ba sa samun mashawarta na gani, ko sukan toshe kunnen su ne sai lokacin zaɓe suke buɗewa?
Gaskiyar magana, kowanne akwai. Na farko, mu kanmu talakawan, akwai wanda yake abin da bai kai ya kawo ba, sai ka je ka sai da yancinka. Wanda ya kamata ka duba wa cancanta, ba wai abin da za a baka ba. Waye ne zai yake wanda yake in ka zaɓe shi zai cire maka kitse a wuta. To amma dan abin da bai kai ya kawo ba, sai irin jayi wasu abin da mai bi za ka iya cinye shi rana ɗaya ko hayar sati, sai ka zo ka yi abin da za a cuce ka shekara 4. Kaga wannan abun babu wani tunani a ciki.
Haka.
Yawwa, wasu kuma za su yi iya ƙoƙarin su su zaɓi wanda ya kamata ɗin. So su kuma shugabannin wani lokacin, to ba mu san dai ya abin yake ba, sai abin mu ga kamar suna canza sun kama madafun iko. Ya kamata kuma, gaskiyar magana, su talaka nan da suka kai ka wannan wurin, ya kamata ka yi musu abin da ya kamata ka yi iya ƙoƙarinka. To kagan an yi haka, kowa zai ji daɗi.
Gaskiya. To Honorable, idan muka dawo gare ka, in muka tafi jaridar The Punch, akwai wani labari da ke magana kan cewar a game da zaɓen shekara 2027 an shiga rudani bayan da mutane suke tafi cewa daga jam'iyyar mai mulki ta APC suke shiga jam'iyyar haɗaka a wato ta ADC. A wannan labari yana nan a shafi na 2 a ita wannan jarida a ta The Punch. Baka kallon wannan jam'iyya ta ADC kamar ana kallon waɗanda suka kafa APC din ne, yanzu su ne suka je suka amshi ragamai ta wannan jam'iyya? Kila ba mamaki ana kallon abin da ya kore su daga APC din, shi ma na ita ADC din shi zai kore su. Kila abin da ake buƙata kamar mulki suke so, kuma ba mamaki APC ta gyara, kila za ta iya doke su a shekara ta 2020 da ke tafi. Kana kallon ADC ɗin nan anya ko mafita ce ga 'yan Najeriya?
To, Malam Yusuf, mafita ce ga 'yan Najeriya.
Kamar ya?
Yawwara, saboda su yanzu ai 'yan Najeriya kamar mutane ne wanda suke a tsakiyar ruwa.
Wato ruwa ya ci su.
Ruwa ya ci su, sai ga kwale-kwale.
Ye?
To ai kaga ai wannan kwale-kwalen na menene? Fito ne na ceto. Duk maganganun da za a yi a Najeriya, ba za ka iya cire wa'annan mutanen daga cikin cycle ɗin siyasan Najeriya ba. Mutanen da suke APC da mutanen da suke PDP da wanda yanzu suka dawo ADC, su ne dai wa'annan mutanen a siyasa. Kuma Najeriya, dokar ƙasa cewa ta yi ba za ka taɓa zama shugaba a Najeriya ba sai da jam'iyya. So kawo kwa in dai sai da jam'iyya za ka zama shugaba, to kawo kwa dole wannan kowa inda yake ganin bukatarsa za ta biya, ainihin gurin zai je.
Amma ba kallon ita wannan jam'iyya kamar akwai hayaniya, har kwanan wani ya fito ya ce shine shugabanta.
Wannan duka ai shine ai abin da ake gaya maka. Ai ba za a taɓa barin wannan jam'iyyar cewa fa aka yi farko watanni 3 da ya wuce cewa ake yi ma ba za ma a yi jama'a ɗakar ba, ba za ta yiwu ba. Atiku, mai girma Atiku da mai girma Peter Obi da mai girma El Rufa'i da Amaechi da Aregbesola ba tunaninsu ɗaya ba, ba za su haɗe a guri ɗaya ba.
Wato suna da bambance-bambance.
Suna da bambance-bambancen ra'ayi.
Ba wani abu zai haɗa su guda ɗaya.
Kowa yana son kansa ne. Waye sai gashi rana ɗaya sai aka gansu sun haɗe a guri ɗaya. Wannan fa mutane sun ce ba za su haɗe ba, sun zo sun haɗe.
Amma ba ba ka kallon duk mitan su shi kujerar shugaban ƙasa suke, kila ba mamaki an zo gurin da za su tarwatse.
Bayan sun haɗe kuma Ba za a tarwatse ba.
Kamar ya?
Ta ya za a tarwatse? Duk waɗannan mutane ne masu ilimi, masu hankali, waɗanda kowa yana da muradin da yake da shi akan Najeriya. Na farko, duk wannan abubuwan da kaga yana faruwa, ita APC ta ita je ta mai da hankalinta akan rigimarta na cikin gida, take ƙoƙari sai ta lalata wannan jam'iyyar. Ba komai ba ne ba fa, shi shugaba Tinubu ya hango kawai fa in dai akwai wannan haɗakar ko coalition ɗin nan fa, to ba zai koma zaɓe ba.
Ko?
Ba zai koma ba. Shi ma ya sani. Ai akwai abin da in kayi kai ma ka sani. Kamar mutum ne wanda ba shi da masana, ba shi da ilimi akan abu, kuma ka zo ka tambaye shi abun, shi da kansa ba zai ma ƙarya ba fa, ba zai yi kuma kansa ƙarya ba. Ya san bai san wannan abun ba. Shi Tinubu ya sani ya tsokani 'yan Najeriya, ya sa 'yan Najeriya a cikin wani yanayi na kunci da talauci.
To amma ba ganin har yanzu yana da sauran lokacin da zai iya gyara misali kurakuran gaskiya.
Ai ba wani gyarawa da zai yi. Shi ya san zai faɗi zaɓe ne in dai aka yi wannan coalition ɗin. To yaya za a iya lalata coalition ɗin nan? Shi ba burinsa fa a je zaɓe a ce shi kaɗai ne ma ɗan takara. Ya tura agent ɗinsa Wike ya lalata PDP, don PDP ta mutu, ba za ta taɓa rayowa ba. To yanzu shi ma wannan something Bala ana so shi ma a yi amfani da shi don a zo a lalata ADC. To ba za ta lalatu ba. Mutane ne masu ilimi, kafin su shiga al'amarin nan sai da suka yi lissafi. Kafin a ba su jagorancin wannan jam'iyyar sai da suka zauna da tsofin jagororin jam'iyyar, suka yi rubutu, aka tabbatar, aka yi resolution a wajen taron su, suka ɗaga takarda ga signature ɗin duk waɗanda suke shugabanci a wannan jam'iyyar, sun yadda a maida wa waɗannan jagororin jam'iyyar su jagorance ta. Kuma an ga taron da suka yi shekaran jiya waccar, an ga yadda aka zo aka gudanar da tabbatar da wa'annan mutanen da aka zaɓa. Shi ba wannan na'ibi something Bala ɗin nan da yake ɗan Gomben nan da yake wannan ihu, shi ma fa akwai sa hannunsa a wacce takardar da aka yi sati 4 ko wata 1 da ya wuce.
To me ya karya wancan yarjejeniya?
Ai babu, bata karye ba, shi ya karya. Amma yarjejeniya tana nan. Ko kotu ya je ba zai samu nasara ba, saboda hukumar zaɓe mai sa ido akan abubuwan da a harkokin da jam'iyyu tana gurin, ita ma an kira ta ta zama shaida ga yanda aka yi al'amarin nan, saboda an san waɗannan mutanen daga bayan fage za su yi amfani da madafan iko da kuɗi don su zo su lalata wannan al'amari, kamar yadda suke amfani da shi ministan Abuja ya lalata jam'iyyar PDP, wanda a yau ba ta yin wani numfashi, ta mutu a Najeriya. So jam'iyyar ADC ɗin nan, ai ka tsaya ka kalla daga yin jam'iyya, wace jam'iyya ce kaga an yi ta kawai ko an yi adopting ɗinta a cikin wata ɗaya sama da jiha 14 a arewa opposition parties ɗinsu sun narke sun koma wannan jam'iyya?
Sun haɗe jam'iyyar gaba ɗaya.
Ai wannan shine zai tabbatar maka akwai fa babbar matsala tana zuwa. Shi kuma wannan babbar matsalar ba komai ba ce, ita ADC talaka ya gane wannan ita ce kawai madafa, matakalar da zan hau na tashi na fita daga cikin wannan kunci na rashin tsaro da talauci da kuma da talauci da fatara da yunwa da talaka yake ciki. Ya ga kawai waɗannan mutanen su ne kaɗai za su iya taimaka musu. Sannan maganar gyara da kake a ta gwamnatin APC, ya mutanen da har yanzu tunaninsu akan kawai su karya waɗansu ne ko su lalata gidan waɗansu, Ba gina ƙasa ba, su ne kake tunanin wai za su gyara?
ba gina ƙasa ba.
Me za su gyara? Mutumin da tun da ya shiga ofis tunaninsa ya za a yi ya ci zaɓe na biyu ne. Kai da kake da shekara 4, A shekara 4, in dai kana da tsari, kana da political will, babban muradi na abin da kake so ka cimma a shekara 4, ko baka yi kashi 80 ba, za ka iya yin kashi 50. Duk abin da ka zo da shi kai kashi 50, to 'yan ƙasa kwa za su gamsu da wannan abu. Wannan shine babban magana da ake yi ADC ɗin nan.
To amma honorable, ba kallo kila ba mamaki yanzu ita APC ta yi kwantan bona ne, sai lokaci ya za ta fito da ƙarfi kawai kuma sai a ji ta ƙara cire. Amma kafin ka bani wannan amsa, za mu ɗan ji hutun lokaci. Idan muka dawo, to masu kallon wa ila koda tare sashen zai Kaftan TV a cikin wannan shirin da ke zama kai tsaye daidai wannan lokaci. In ga inda muka kawo muka shirin wannan rana ta bisani muka je hutun lokaci, muka dawo, sannan muka shigo da bakin mu. A yayin da muka kasance da bakin namu, kun ga inda muka tattauna tare da su akan al'amarin da ya shafi a wato ƙasa. Yanzu kuma za mu je hutun lokaci. Idan muka da za mu buɗe layi, za ku shigo domin kuma ku tofa albarkacin bakin ku. Na ma honorable tambaya, amma kuma mun sata amala. Idan muka dawo zai amsa ta. Ku dakace, muna da wannan ba da jama'a ba.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sai har labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app, tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku.
Tujawa masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. To masu kallon, yanzu kuma lokacin da yayi mun buɗe layi, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ƙarin haske ko kuma tambaya ga baki a game da abubuwan da muka tattauna da muka zakulo su daga cikin shirin jaridun wannan rana. Honorable, barkamu da dawa.
Barka dai.
Alhaji Kala, barkamu da dawa.
Barka da
To honorable, har ila yau dai ka ajiye wannan tambayan da muka, yanzu ga wani mai kira na farko, bara mu ji da me ke tafi. To kafin mu samu mai kiran na gaba, honorable, na yi maka tambayan, za ka iya ci gaba da magana.
To ai magana ce kake yi.
Eh, to ga wani mai kira na farko. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Makoci na.
Makoci na, to farko dai ina muku barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina ma manyan bakinka mai kifi barka da zuwa wannan gida mai albarka.
Na'am, to duka suna amsawa.
Kuma ina jin daɗi da kasanta dawo, kuma kwana 2 ban yi kewanta ba ta dawo ba, amma Allah ya dawo min da ta lafiya, ba jin daɗi.
Wallahi to muna godiya da kulawa.
To masha Allah, wata kan abin da ke faruwa a ƙasar nan. Su wa'innan dattawa wanda suke cewa su ne dattawan arewacin Najeriya. Ina ganin in akwai waɗanda suka dilmiyar da arewacin Najeriya a cikin wannan kangin dumu-dumu, to su ne waɗannan dattawan da suke ana sunansu dattawa, to su ne suka dilmiyar da arewacin Najeriya.
Kamar yaya?
Yawwa, ka duba ka gani fa, Allah ya ara musu mulki har na shekara 8 na Muhammadu Buhari ya kai yana mulki shekara 8 ya kai yana yi. Amma ina mai tabbatar maka duk ɗan arewacin Najeriya bai amfani da mulkin Buhari da komi a kan shi ba. In ka cire wannan hanya da aka ɗauko ita daga Kano zuwa Kaduna zuwa Zaria, to ba wani aiki wanda zaka ce gashi mulkin Muhammadu Buhari an zo an yi shi. Kuma shi wannan bawan Allah tun da yake neman takara ya ce to shi fa ba aikin da zai tashi ne daga inda Muhammadu Buhari ya tsaya. Kuma dattawan arewan nan suna ji, kuma in dai har da gindinsu suke tsayawa suke magana, ya kamata su wayan mana da kai mu talakawa, su ce to ku in kun zaɓi Bola Ahmed Tinubu zai ɗora ne daga kan inda Muhammadu Buhari ya ɗora. To kuma shi Ahmed Bola Tinubu nan yana da bambanci da Buhari, shi yana kishin kudancin Najeriya inda ya fito kenan. To kaga su can yana musu aikace aikace da abubuwan da suke so, amma mu namu mu nan yan Kasuwan mu, musamman 'yan kasuwa na jihar Katsina, wallahi tallahi mulkin Buhari ya kashe su kurmus ɗin su gabaki ɗaya. Ba wani wanda zaka ce min gashi ɗan kasuwa ne a mulkin Muhammadu Buhari ya samu sassauci ko na masa ida. An talautar da 'yan kasuwa a jihar Katsina, an ƙwace musu dukiyoyinsu ba ta hanyar da ba ƙwace musu ba. To kaga laifin dattawan mu ne da ba su wayar da kan talakawa ba cewar su tsaya su zaɓi wanda zai fidda masa da kitse daga cikin wuta. Shi Ahmed Bola Tinubu ya ce ga ra'ayin shi, zai tsora ne ga inda Muhammadu Buhari ya tsaya. Shi ko Muhammadu Buhari nan kowa ya san mulkin shi, an sha baƙar azaba. Duk wannan fitin da muke ciki shi ya ɗora mu a kanta. To ya kamata a ce su su tuwo mu Allah kuma su za su ce sun yi kuskure akan shi. Amma ina mai tabbatar maka, in dai haka za ta tafi akan wannan mulkin da ake ciki, wallahi arewacin Najeriya shi ta wargaze, ta kuma ɗauko hanyar wargaze, ta ɗauko har Wargajewa.
Muna godiya.
Allah ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari waɗanda za su taimake mu, su albarkace mu. Lukoro, ku tashi lafiya daga Habu Oga da bai jihar Katsina.
To muna godiya Abu Oga, da fatan za ka yi sallan Juma'a lafiya. To ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji me yake ɗauke da shi. Da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dan daga murya, ba ma jinka sosai.
Suna na Sama'ila Abdullahi, ina kiran ka daga nan Shinkafi, Zamfara State.
Na'am, to Malam Sama'ila daga Shinkafi, da fatan ka tashi lafiya, muna tare da kai.
To madalla, madalla, barka da ina ma manyan baki barka da zuwa.
To duka suna amsa kuma suna jinka.
To madalla. To mu abin da za mu ce ga mulkin Tinubu, mu musamman mutanen da muke nan yankin Shinkafi, musamman ma Zamfara State, Shinkafi, Zurmi da Sabon Birni, mun samu sauƙin matsalar tsaro sosai ma. Fiye da yadda ake da. Kuma kaga yanzu matsala abinci mun gani, Tinubu da yake a jira mun jira mun gani, yanzu na ana samun kwanon masara a ₦1,000, da yana 2,100. Matsalar tsaro da yanzu.
To taki fa?
Yanzu abin da kuke kira da su a nan ministocin tsaron babbar ƙarami har yau. Abin da ta sha gaya muku cewa.
Taki kun samu sassauci?
Sauƙin matsalar tsaro mun samu sassauci sosai. Amma dai a shekaran jiya ma a labarin kuma na ji kun faɗa matsala wanda suka yanke mutum 38 suka yanke, kuma bayan sun anshi miliyan 54.
Na'am.
Amma yanzu abin da muke kira munan ga su ministocin tsaro babbar ƙarami, don Allah don Annabi, a ita magana sulhu da mutane a yaƙe su, a je a bi su duk inda suke mana.
Na'am.
So mu shi ma ake mu da su matsalar tsaro kan gaskiya na akwai sauƙi.
Na'am.
Nan akwai sauƙi.
To muna godiya.
Masha Allah.
To ga kuma wani mai kira na gaba. Za mu ji da me yake tafi. Da wa muke tare?
Salam. Ya Koro da manya-manyan baki, a kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
Na mai SMB, da fatan ka tashi lafiya a Lagos.
Alhamdulillah.
To muna tare da kai, kaɗan ƙara ɗaga murya kaɗan, SMB.
Gaskiya ne, duk bayanai da honorable da kuma sarki suka yi abu ne da yake kan gaba. Amma kada mu manta ba, a gwamnoni mafi akasari wa mu cika kallon wato ire-iren al'amuran da suke gudanarwa ba. Kuma a tarihin siyasar Najeriya ya nuna cewar a wannan karan gwamnoni sun karɓi maƙudan kuɗaɗe. Babban kalubalen shine, amma me suka yi a ƙasa? Idan banda irin ƙungiyoyi musamman irin su Serap da sauransu, yana da wahala da ji community ko kuma a unguwa ko kuma wata ƙungiya ta 'yan unguwa sun rubuta muƙaddama ta neman ba'asi, musamman kamar yadda yake a kundin tsarin mulkin ƙasa, ka nemi bayani akan irin abin da aka yi ma. Yana da wahala. Abin da ake cewa a freedom of information, ai doka ta ba da dama. So na ɗaya kaga dole ne sai su, amma kuma babban illar ana ma da ilimin hakan, ana da ilimin hakan su, kaga ashe ya kamata professionals da ake da su a unguwanni, don duk lalacewar ilimi baka rasa wato masana a bangarori daban-daban da suke zaune a unguwa, ko kuma a wato a misali tun daga kan aikin asibiti, aikin wato karantarwa, engineering, lauyoyi. To ya kamata a ce iri-irin waɗannan professionals within their community suna wani yunkuri. Kada mu tsaya mu dinga tunanin wasu kungiyoyi irin su Serap. Abinda doka ta baka dama ka je ka bincika. Yau da ana irin waɗannan, watakila da an rage gabar ma yajin aiki na ma'aikatan harkar lafiya da abin da ya kama da haka. Domin idan an ce an baka makudan kuɗaɗe daga gwamnatin tarayya, ashe.
Eh, ya kamata mu bi ba'asi mu ji to wa'annan makudan kuɗaɗen, kama daga harkar lafiya, harkar ruwa, harkar ilimi, me kai a wannan lokacin da aka ba kuɗaɗen? Mu gani da idan mu duk irin wa'annan abubuwan za su taimaka. Me yasa suke dukan ƙirji a taron da suke na kwana 2 nan, suke cewa ba wani gwamna ma da ya isa ya ce ba zai yi Asiwaju Ahmad Bola Tinubu ba shekara ta biyu, kamar su kaɗai ne suke tunanin cewar su suke zaɓen, alhali zaɓe kuma na ƙasa ne ga baki ɗaya, da wanda yake jam'iyya da wanda ba shi jam'iyya. To amma dai muhallin shahid da nake so mu nuna shine wayar da kan al'ummar mu, har wato tsarin bibiya da kuma tsarin yin abin da ya dace da fitar da shugabanni wato waɗanda suka cancanta. Ba zan da ƙirji in ce wai na ba da kuɗi sai an mun ba. Idan an ba da kuɗin ba kai mana abin da muke so ba, ya zama wajibi mu kuma mu yi ka. Suraka mu wannan ba daidai ba ne, wato shugabannin mu.
Amma baka ganin kamar gwamnoni ƙuri'un da suke siya na talakawa shi ma ba hujja ce wanda kan sa koda sun hau kan mulki su riƙa biris da bukatocin talakawa?
A dukuro shi yasa na ce ya kamata unguwanni iri-irin ku, iri-irin waɗanda suke da ilimi na sani akan wani ɓangare, ya zama akwai wani bigire da aka ɗauka na wayar da kan mutane akan su guje wa siyar da 'yancin kansu, kamar yadda sarki ya faɗa. A baka abin da za ka yi cin dare da kumburin ciki, a yi kwana 1446 ana cin ba fa'ida. Ba da wani fa'ida. Dole ne sai an ɗauki ragama. Idan zai kai gida zuwa gida, abin da ake cewa door to door awareness, to ya kamata masana a cikin al'ummar mu su ɗauki wannan ragama. Muna da dama, lokaci bai kore ba ai. Idan su dukan ƙirji ya yi, ya ce idan na kuka bani dama na kasa ba ku wutar lantarki, in na dawo ku kore ni, da kai ya faɗa. Nan yake cewar babu wani wanda ya kamata shi tausayi na, ni na ce ina so, ni na ce zan iya. Nan muka je yana karanta wa ministocin shi cewar ba mu da wani uzuri da za mu gaya wa 'yan ƙasa, domin mu muka ce musu za mu iya. To daga yanzu, daga lokacin zuwa yanzu, menene aka yi misali na ɓangaren infrastructure, na ɓangaren harkar lafiya, na ɓangaren harkar ruwan sha, ɓangaren ilimi? Ba ka da wani subsidy a ilimi, ba ka da subsidy a
To SMB, muna godiya, akwai wasu akan layi.
Ba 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 yayi yawa.
Gaskiya.
Daga jihar Lagos, ka tashi lafiya.
To muna godiya da wannan tambayi da kuma ƙarin bayani da kai a game da abin da muke tattauna. To yanzu kuma ga wani akan layi mu koma ga bakin namu. Da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da fatan an tashi lafiya. Allah wa manyan baki barka, ina kwanan su, barka da
Na'am, to duka suna amsa. Da muke tare akan layi?
Abubakar ne ke kiran ku da Gwagwalada.
Na'am, to Malam Abubakar daga Gwagwalada, muna tare da kai, a gurguje, ba time.
Wannan yawa, a gurguje, wannan abu ya daure a 'yan kasa mafi yawanci kai. Gashi 'yan adawa, abin shugabannin adawa sun yi yunkurin yi wa sabuwar jam'iyya rajista, amma ita hukumar zaɓe ko da arin gizon gwamnati mai ci aka hana su rajista. Suka je suka ɗunguma suka ɗauki jam'iyyar APC. Yanzu kuma ga wata fitina ta kunno kai, wacce kuma wannan fitina ba wani ba ne ke irga wannan fitina, jam'iyya ce mai ci wanda ba sa so su ga abin nan ƙungiyoyin adawa sun yi tagomashi. Kuma wannan ko sun ki ko sun so, dole ne jam'iyyar adawa za ta yi nasara, kuma ba kaman wannan haɗakar, saboda yawanci mafi yawancin talaka a Najeriya sun gaji da wannan bakin mulki na wannan jam'iyya mai ci a yanzu. Da fatan za a tashi lafiya, talaka a taƙaice.
Na'am, to Malam Bakar daga Gwagwalada, muna godiya da wannan gudunmawa naka, da fatan za ka yi sallan juma'a lafiya. To ga wani mai kira na gaba, bara mu ji waya kan layi. Da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam da muke tare?
Allah ya mutum da koro, kana magana da Suleiman Magaji.
Na'am Suleiman, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, barkan mu da dawa da mu da
To masha Allah, muna godiya da kula, a gurguje, ba time.
Yawa, gurguje, ban san ko kun karanta da take magana akan yadda kwamishinan tsaro ne yayi magana akan harkar samar da tsaro a jihar Katsina.
Eh, ba mu taɓa wannan ɓangaren ba. Abin da muka taɓa shine akwai dai labarai, amma dai abin da muka tattauna da baki shine akan a tattauna zanga-zanga da 'yan Najeriya suka yi wani shekara da ya gabata. Waɗanda suka shirya zanga-zanga sun koka kan cewar ba wani canji da suka gani a ƙasa har yanzu, illa iyaka al'amura sai ƙara taɓarɓarewa suke a Najeriya.
To a zahirin gaskiya wannan bayani gaskiya ne wanda su wannan masu zanga-zanga suka yi akan wannan rashin canji.
Bayan tsanani da bakan masifa da kuma rashin zaman lafiya da ke kara addaban al'umma. Saboda in ka duba, ko da aka yi wannan zanga-zanga, ita gwamnatin ai ba ta da manufar kawo wani sauyi akan zanga-zanga, sai dai kawai sun yi amfani da nuna cewa suna da jami'an tsaro, suna da ƙarfi. Duk sun mancewa da cewa wato talakawan ƙasar nan sun suka jefa masu ƙuri'a suka riƙe wannan madafun iko, kuma talakawan nan suna da 'yancin su nuna ma duniya cewa yadda aka gudanar da mulki da harkar shugabanci a ƙasar nan bai gamsar da su ba, domin suna cikin tsanani na bakin ciki da tashin hankali a cikin ƙasa. Amma kana ganin yadda ake amfani da jami'an tsaro an kawo wulaƙanta. Saboda haka wannan kira kira da sun kai da wannan kira kuma na cewa ba su ga sauyi ba, tabbas duk wanda a ƙasar nan babu wani sauyi da gani tun daga harkar tsaro har harkar tattalin arziki a ƙasar nan. Kullum masifa ta kai sha. Yanzu ana jin har gwamnati ne tana da bakin da za ta cewa wai ai ta kawo sauƙin sayar da shinkafa da sauran abubuwa. Duk ƙasar nan banda abincin nan da talaka bai da kuɗin sayi, ne ne an karɓi kuɗi da an karɓi kuɗin abincin nan? Me yasa ba a rage kuɗin takin noma ba? Me yasa ba a rage kuɗin sauran abubuwa, magi da manja da sauran abubuwan da ake sayawa a cikin ƙasar nan ba? Shi talakan shi ne ake so a azabtar, a ƙara walakanta a kan sana'ar da yake yi da ɗan geron da yawa da yake yawa, shi ne zai shan wahala. Amma su sauran wanda aka manyan jaruna ba a karya su ba, an karya talaka. Wallahi gwamnatin nan ba ta da niyyar taimaka ma
To muna godiya, Suleiman Magaji.
Wannan azzalumin gwamnati. Wannan shine gudunmawa ta ku tashi lafiya da Suleiman Aduba ya
To muna godiya. To ga kuma mai kira na kusa da na ƙarshe, daga shi za mu koma ga baki mu. To kafin mu samu mai kira na gaba, a Honorable, kaji masu kira ko to ga wani mai kira na gaba. Da muke tare?
Assalamu alaikum, Malam Yusuf, tare da mai san baki na maka barka da safiya.
Da Alhaji dan wasu, da fatan ka tashi lafiya.
Lafiya lau.
Na'am, to a gurguje, bamu da lokaci.
Dan saboda ban ma san kun dawo ba, amma na dan tsince ku kaɗan.
Na'am, sai
magana da shi wanga bakon na da ke yi.
Na'am.
Cewa magana haɗaka.
Ta ADC.
Na ga kamar wari na ne.
Na'am.
Haɗaka ya yi shari yadda ya kamata, amma ya rage.
To.
Abin da ya kamata ya faɗa, ai haɗakar ya sani wa in ba don rasa gurbin wasu a wani wuri ba, ba za su zo wurin haɗaka ba. Ya kuma san da haka. To me ya kamata, tun da ni da shi mun mallaki hankalin kanmu? A mu ai APC ba ita ke da laifi ba. Ba wai jam'iyyar ce mai laifi ba, mutanen Najeriya su ne suka kuma su ne masu laifi.
Kamar ya?
Da yawa haɗaka gada da za a yi. Ai APC waɗanda da suka zo duk gaba ɗaya cikin waɗanda suka zo wurin ga yanzu wurin haɗaka, wane ne ba da shi aka asusa APC ba? To idan APC ke da laifi, ya ga ya shafe su kenan. To ba mu ɗauka ba APC ke da laifi ba, dama ɗan Najeriya shine mai laifi. To wanda haɗakar da irin za a guje ma abin da waɗanda mutanen jami'ar APC abin da suke shiryawa. Mu ga sun ɗauko matashi, kowa ya haɗe faɗan shi, su ce matashi suke so ya zama, kuma sun ɗaure masa gindin in Allah ya kaddari ya zama ya zama, kuma za su ba shi goyon baya da shawarwarin fiye da ƙasa da ci gaba. Ai ina ganin da haka ake ga haɗakar, wallahi babu neman kiran jama'a, ba za ka neman cewa ga muradin da kake so ka shirya ba, babu wani ba ban da haƙuri ga jama'a idan da haka za a yi. Amma har yau ɗan gidan jiya ce, saboda menene? Duk wanda ya kaga ya daga daga wani rashin samun muradun kanshi na ƙashin kanshi ba na ƙasa ba, shi ya sa muke cikin wanga itila'i har yanzu, muke cikin hukuma, muke cikin wahala. Babu mutum ɗaya wanda ya zo ya ce shi ƙasar ce gaban shi.
To muna godiya, bamu da lokaci.
Ka'ida ne abin kowa sai ya saka abu ya yi daidai. Ina muku fatan alheri, ban ga Allah kashe kula da.
Amin, amin. To ga wani mai kira na karke. Da muke tare? Wa alaikum salam. Cikin amin, an baka minti 1, ba lokaci.
To minti 1, Malam Yusuf, barka barka safiya, mun tashi lafiya.
Alhamdulillah, da muke tare?
Ina tare da Malam Bashar da garin Kayan a jihar Niger.
Na'am, to Malam Bashir, mun baka minti 1, gurguje.
To minti ce wannan abubuwa da ake tattaunawa na magana canjin mutanen da suka shiga APC. Kullum magana da ake yi ce wayannan.
To muna godiya da
Su ne suka yi mulki jiya, kuma su ne suka dawo yau za su mutane.
Na'am.
To kuma za mu ce ba za mu taɓa kama arziki ba, amma dai ba za mu yarda da ba za mu yarda da cewa da su ba. Saboda sun shiga sun yi, mun gani, an ga takon mafi yawa daga cikin su, su ne suka mulki Najeriya jiya, kuma yau su ne suka za su mulke ta. Saboda haka mu ba za mu musu munar da su, saboda sun fuskanci manufar ƙasar cewa ta je zuwa.
To muna godiya, ba lokaci, muna godiya da fatan nan gaba za a tara domin a shigo a ƙara tufa albarkacin baki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa. To Honorable, kaji kira kira masu kira, musamman za a ƙarawa.
To gaskiya A maganganun da suka yi duka, mun tattauna wa'insu, wa'insu ba mu tattauna ba. Kamar yanzu waccar wannan maganar mutumin da ya kira daga, ya sunansa, wanda ya kira Yawwa.
Abubakar Hausa. Wanda ya ce ka rage wani abu wanda baka faɗa ba.
Eh, to akan matasa, wato abinda mutane suka kasa ganewa shine ita siyasar Najeriya ba wai abu bane kawai wanda a rana ɗaya za ka fara wai ka ce inda kake so ka je ba. Yau matasa, suwaye matasa ne? Mutane ne da suke tafiya daga kan shekara 49 zuwa shekara 20, 18, su ne matasa. Don duk wanda ya ɗaura shekara 50 bai zama dole a ce masa, a waɗansu gurare ma dattijo za a ce masa, don ya fita daga layin matasa. So yanzu a Najeriya ka gaya min wani matashi dan ƙasa da wannan shekarun wanda zai iya ɗaukan nauyin al'ummar ya je wannan gurin da ake tunani. Yanzu ne matasan suka fara farga, suke shiga cikin harkokin siyasan, suke yin komai da komai.
Ana Kansu na ƙara wayewa.
So in the long run, in ana tafiya ana tafiya, nan da za a zo siyasar daga zaran wa'annan set ɗin 'yan shekara 60 70 ɗin nan, nan da shekara 15 suka tafi, to za a ga sabbin fuska ne a siyasar Najeriya. Matasa dole yanzu matasa sun farga, dole za su ɗauki ragamar shugabanci a Najeriya. To amma maganar da ake yake faruwa a nan shine shi wancan mutumin na biyun da ya kira daga Zamfara yake cewa an ɗan samu sauƙi na tsaro a ɓangaren Shinkafi.
Daga Shinkafi.
Haka ne, an samu sauƙi a Shinkafi, a Faskari an ƙara samun matsala a Katsina. An samu sauƙi a Dutsen Ma, an ƙara samun matsala a Jibiya. An samu sauƙi a to haka ne, ba sauƙi ba ne. In the real sense ne soft target ne da su. Nan gurin mun je mun yi barna, an biyo mu, mun bar nan, mun koma can mun ƙara yin barna. Ai magana ta gaskiya, flushing ɗin wa'annan mutanen ya kamata a yi. 'Yan ta'addan nan nawa ne? Ba su kai 10,000 ba fa. Bandit ɗin nan, sojojinmu nawa ne? In akwai niyyar da gaske za a yaƙi 'yan ta'addan nan, ai babu wai wani maganar a zo a ce wai a yi sulhu da 'yan ta'adda ko ai wani abu. 'Yan ta'addan nan a bi su a inda suke, a kashe su, a musu wuta sama da ƙasa. Duk mutumin da ya kashe mutane, a ce a yafe masa ma bai taso ba. Wanda ya kashe a kashe shi. Mu kawai abin da muke so, gwamnatin nan ta mai da hankali akan tsaron nan ƙwarai da gaske, dan tsaron nan shi ya fi damu al'ummar mutanen arewa. In an samar da tsaro, sai a zo a samar da wasu
Na'am, to Alhaji Kala Abubakar, a ƙarshe me kiranka ga gwamnati da kuma 'yan Najeriya?
To lalle ina son kira gwamnati in nuna shugaban ƙasa cewar fa ya duba 'yan arewa, tun da mu muke da matsala, kamar yadda Honorable ya ce, matsalar nan ta tsaro. Ya san da cewa fa in mu Hausa mukan cewa ba a hana maba da rago fata. Ko ba gaskiya ba ne? Ba za a baka rago ba, Alhaji Yusuf, ka yanka, na ce ka bani fatar, ka ce ba za ka bani ba.
Ba zai yiwu ba.
Bai kamata ba. To mu muka zaɓe shi, hatta Legas bai ci ba garinsa. Yan arewan nan mu muka yi tsaye, mu muka zaɓe shi, kuma nan muke da matsala. Ya kamata, ni shawarar da nake son bashi, duk yadda za a yi ƙoƙari ya yi wani abin da ya kamata kafin zaɓen nan ya zo. In ya yi haka, mai bi yana iya ganin abin da zuciyarsa take so. In kuma ya ki, lalle babu mamaki ba zai ga shi ma abin da yake so ba, inda yan arewa ba su samu abin da suke so ba.
To muna godiya da wannan gudunmawa da kuka bamu. Yadda ku lafiya, Allah ya kuma da ku a gida lafiya. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka kuma kawo ƙarshen wannan shirin na sharhin wannan rana na Juma'a. A madadin gwamnatin Kaftan TV da kan ɗauki nauyin kawo muku wannan shi tun daga nan zuwa wannan rana, amma dai daga satin da ya gabata zuwa wannan sati, yau ne muka samu muka dawo wato bakin aiki sakamakon wasu 'yan matsaloli. Za kuma ku ci gaba da ganin ƙayatattun shirye-shiryenmu ba tare da kama hannun yaro ba, kamar yadda aka saba fiye ma da baya. Da fatan kwanakin da muka yi ba gama ba, masu kallo za a yi mana abuwa. Bakin da muka kasance da su shine mun kasance da Alhaji Kal Abubakar, Sarkin Hausawan Dakwa, sannan kuma daga can gaba mun kasance da Honorable Umar Lamin a Liman. Duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Kore ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, da fatan za a yi sallan Juma'a lafiya.